الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da ranar 11 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan uku 2025, 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda wannan shine majalisinmu na 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Namli. Shine darasi na uku a cikin Suratul Namli, shine kuma darasi na 11 daga farkon karatunmu. A darasinmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen kissar Annabi Musa, aya ta 14. Yau da izinin Allah za mu tashi farkon kissar Annabi Suleiman, aya ta 15. Kafin nan muna addu'a ga kawunanmu da kuma malamanmu da iyayenmu da ƙasarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sanya albarka ga kawunanmu da iyalanmu, ya jikan magabatanmu, ya albarkaci ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da yara suke ce mu an ce musu alakwal wata cuta ta shigo mai kama makogaran yara ne ko menene. Da nake ji a wajen yara. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi. Waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya, wanda kuma ba su kamu ba Allah ya kare su. Allah ya kare mu daga irin waɗannan cututtuka waɗanda suke shigowa ba a san sababinsu ba. Sababinsu duk yana da alaƙa da kurakuranmu da laifuffukanmu. Sai a yi ta ƙoƙari a yi ta tuba. Da zaran wata annoba ta shigo irin wannan, to babban abin da ake mai da hankali gare shi shine istighfari da tuba daga zunubai da gyara ayyuka. To insha Allah sai kaga Allah ya kawo sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Malam zai karanta aya ta 115, aya ta 15, faɗin Allah ta'ala: wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Wa qala alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يختمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Na'am.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wannan ayoyin su suke ɗauke da wani ɓangare na farkon kisar Annabi Suleiman wanda suka zo a cikin wannan sura, wanda malam da muke bin tafsirinsa a Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz yana kawo ma'anil kalimat, yakan ɗauki kalmomi waɗanda suke bakin kalmomi sai ya yi sharhinsu. Kalman farko da ya kawo abin nan mantiƙar tairi. Mantiƙar tairi ya ce ai fahmu aghradihi kulliha min aswatihi, wato fa'intar manufofin tsuntsun dukkaninsu daga sautinsa. Allah ya bashi ilimi, in tsuntsu ya yi sauti to zai fahimci me yake nufi da wannan sautin. Yuza'una ay yusaquna wa yuraddu awwaluhum ila akhirihim liyasiru fi nizam. Yuza'un shine ana, wato ana koro su, sannan sai a mayar da na ƙarshen su zuwa ga na farko domin su tafi cikin tsari. Ma'ana idan ana tafiya, idan suna tafiya, to ba haka suke tafiya barkatai ba, a cikin tsari ake tafiyar. Ana yi ana kakkange su kar wani ya saba wa tsari, kowa an ware masa inda zai tsaya in ana tafiya, kuma kada ya wuce inda aka tsayar da shi. Kenan tafiya ce da ake yin ta cikin tsari. La yahtimannakum ay la yaksirannakum, kada su kakkarya ku. Wannan su ne bakin kalmomi da malai ya kawo. Yace walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ta'ala ya ce kuma hakika mun bawa Annabi Dawud da Sulaimana ilimi. Wannan lamun din in ta zo ana kaddara rantsuwa a gurin, ana ce mata lamun qasmi. Wallahi wato qad ataina, ko kuma wallahi laqad ataina Dawud wa Sulaimana ilma. Wallahi tabbas mun bawa Annabi Dauda da kuma Annabi Sulaimana ilimi. Shine mai sharhi ya ce ai fahman, mun ba su fa'intar al'amura. A nan Allah ta'ala yana yabon kansa da kansa ne. To walaqad ataina, aka kawo nunul azma wadda take nuna girman matsayin Ubangiji. Allah shi kadai ne, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, amma sai ya ce mun ba, wato mun ba su. Ya kira kansa da nunul azma saboda girmamawa, ba wai dan yana nuna su da yawa ba ne, su allolin da yawa ba ne, a shi kadai ne, amma ya yi amfani da nunan ta girmamawa, wanda wannan ladabi ne da kuma girmamawa. Ka kira mutum da lafazin jam'i alhali kuma shi kadai ne, ko ka kira kanka da wannan, duka wannan babu laifi a cikin wannan. Kenan a cikin wannan Allah subhanahu wataala yana yabon kansa da kansa, kuma yana halatta mutum shi kansa ya yabi kansa saboda maslaha. In akwai maslahar ka yabi kanka kana iya, kamar annabawa a surar da muka wuce mu yi ta kawo gabar da suka yi ta yaban kansu, suna cewa inni lakum rasulun amin da sauransu. Wannan saboda maslaha ne, babu laifi. Annabi Dawud suka ce shine Dawud ibn Yasa, wanda yana daga cikin jikokin Yahuza daga Bani Isra'il, wanda suke cewa an haife shi a shekara ta 1085, 1085 kafin haihuwar Annabi Isa. Shine kuma wanda ya kashe Jalut, wani kafiri da ya bawa Bani Isra'ila wahala, ya karkashe su, ya azabtar da su, ya ba su wahala. Sannan suka tashi suka yaƙe shi, suka roƙi annabinsu ya naɗa musu sarki da zai jagorance su don su yaƙi wannan Jalut kin. Aka naɗa musu Taluta a matsayin sarki, suka je suka yaƙe shi. To a wajen yaƙin Annabi Dawud shine wanda ya kashe wannan sarkin, wanda mai ƙarfi ne, yana da ƙarfi, jarumi ne, amma Annabi Dawud shi ya kashe shi. Lokacin ma yana yaro, yana matashi a cikin runduna. Allah ya ce fahazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Kaga maganar ilimin ta fito, atainahu ilma ta fara fitowa. Allah ta'ala ya ce sai suka karya su da izinin Allah, sai Annabi Dawud ya kashe Jalut. To sai muka bashi mulki da hikima da muka kuma ilmantar da shi, wato allamahu mimma yasha, Allah ya ilmantar da shi daga abin da ya so.
Suka ce kuma ya rasu shekara 1000 kafin haihuwar Annabi Isa. Shi kuma Suleiman da Allah ya ambata ɗan Dawud kin ne, Suleiman ibn Dawud. Su kuma an haife shi a Urushalim a shekara ta 1043 kafin haihuwar Annabi Isa. Ya rasu a shekara ta 975 kafin haihuwar Annabi Isa. Duk wannan tarihi ne na Isra'iliya da sauransu yake nuna wannan. Suleiman da Dawud alaihi salam annabawa ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya aika su zuwa ga mutanensu, annabawa ne. Kistar su ta zo a suratul Anbiya, ta kuma zo a suratul Saba. Ana lura da zamaninsu, yana daga cikin zamani wanda yake mafi abin al'ajabi a cikin tarihin Bani Isra'il, domin Allah ya ba su ni'imomi masu girma, Allah ya ba su ni'imomi masu yawa. Kenan ma'ana anan, wallahi laqad ataina Dawuda wa ibnahu Sulaimana ilman wasi'an min indina. Min bawa Annabi Dawud da ɗansa Sulaiman ilimi mai faɗi daga wajenmu, muka ba su dangin abubuwa na falala da ihsani, na abubuwa da ya shafi ilimi game da addini da kuma abin da ya shafi duniya. Shi Annabi Dawud Allah ya ba shi ilimin Zabura, wanda ya kasance yana karanta ta da sauti mai daɗi, sauti mai daɗi in yana karantawa har da duwatsu da tsuntsaye suke maimaita karatun tare da shi. Sannan Allah ya koya mashi sana'a ta saƙa silke, wato maƙeri ne, yana yin silke da sauran abubuwa irin wannan. Allah ya ce walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Allah ya ce hakika mun bawa Annabi Dawud falala daga gare mu, ce ya ku duwatsu ku maimaita sautin tasbihi tare da shi, haka kuma tsuntsaye. Kuma ya ce muka lausasa masa ƙarfi. Amma shi Annabi Suleiman, shi ma Allah subhanahu wataala ya ba shi mulki, mulkin da baya yiwa wani ya same shi daga bayansa. Sannan kuma ya koya masa mai Allah subhanahu wataala ya sanar da shi furucin tsuntsaye, in tsuntsaye suna magana yana fahimtar me suke cewa. Mulkin da Allah ya bashi, shi ya roki Allah, shi ya roki Allah wannan mulkin, wanda Allah ta'ala yake cewa abin nan wanda yake cewa qala rabbi ghfirli fa ghafara lahu qala rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ce ya Allah ka gafarta mu kuma ka bani kyautar mulkin da ba zai yi wani ya same shi a bayana ba, domin kai ne mai yawan kyauta. Allah ce fasakharna riyaha tajri bi amrihi ruqa'an haisu asab. Sai muka hore masa iska da take gudana da umarninsa cikin sauƙi duk inda ya buƙata. Wa shayatina kullu banna'in wa ghawwas, da kuma shaydanu da kowanne mai gini wanda suke masu gine-gine da masu nutso cikin ruwa suna kwaso gwalagwalai da sauransu a cikin teku. Wa akharina muqarrarina fil asfad, wasu kuma an daddaure su a cikin maruruwa, shaydanu a daddaure. Jihad hadha ata'una, wannan kyautar mu kenan inji Allah. Famnun aw amsik bighairi hisab, kaga dama kai kyauta ko ka riƙe ba tare da bincike ba. To kaga wannan yana daga cikin abin da aka bawa Annabi Suleiman, aka sanar da shi furucin tsuntsaye, sannan kuma aka arzikta shi hikima wadda ta dace da daidai wajen iya hukunci, kamar da Allah ta'ala ya ba da labari wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Ce Annabi Dauda da Sulaimana a yayin da suke yin hukunci a cikin al'amarin noma, a yayin da dabbobi, ƙananan dabbobin wasu mutane suka yi kiwon dare a cikin gonar wasu, aka kai ƙara wajen Annabi Dawud. Allah ce ko mun kasance game da hukuncin mu, game da hukuncin su mu masu shaida ne. Sai ce fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman a hukuncin. Malaman tafsiri suka ce shi Annabi Dawud sai ya yi hukunci da cewa yanzu zai ƙwace dabbobin ya ba wa manoman, tunda an canye masa gonarsa, baya da abin da zai ci, to ko dabbobin ku zai ƙwace ya bawa manoman. Annabi da suka fito suka gaya wa Annabi Sulaiman, sai ya ce ba haka ya kamata ba. Da suka shiga sai ya ce ni abin da nake gani, su wa'annan masu dabbobin su je su noma wannan gonar, su sake noma ta, su kuma dabbobin a bayar da su ga manomin, Ya ci gaba da amfani da su, ya sha nonon su, ya yi kaza. Su kuma su ci gaba da noma wannan gonar har sai ta koma yadda take da, sai su ba shi gonarsa, su kuma su karɓi dabbobinsu. Kaga wannan ya fi na farkon, wannan hukuncin ya fi na farkon sauƙi. To sai Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Dan kar kai tsammanin shi Dawuda kuma ba abin da mace, kowanne mun bashi hukunci kuma mun bashi ilimi. Shi ma nan muhallu shahid ne, wa kullan ataina hukman wa ilma. To kaga shine ana Allah yake faɗa, wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Hakika mun bawa Annabi Dauda da Annabi Sulaimana ilimi, amma mun ba su fahimta, wanda wannan matsayi da aka ba su matsayi ne da ya dace da su, ni'ima ce da suka cancance ta, suka cancanta a ba su saboda matsayin da Allah ya ba su. Kuma a ciki ana nuna falalar me? Falalar ilimi. Ana nuna falalar ilimi cikin dangin ni'imomin da Allah ya musu, sai Allah ya ambaci ilimi. Walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma, bai faɗi wani abu ba sai ci ilimi, shi aka fara faɗa dan a nuna falalar ilimi. Kamar abin da aka gaya wa manzon Allah ne, aka ba shi umarni cewa wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji na ka ƙara min ilimi. Ba ce ya ka ce ya Ubangiji na ƙara min kaza ko kaza ko kaza, sai ka ce ka ƙara min ilimi, don a nuna darajar ilimi da falalansa tana gaba da kowace irin daraja da Allah zai bayar a duniya. Ina fata an fahimta. Kida wannan sai ya zaburar da mu zuwa ga neman ilimi. Kar ka zauna kana da awar sunna kuma ka zauna da jahilci. Dole mutum ya je makaranta ya koyi ilimi, ya san addinin sai, ya fahimci sunnar, ya fahimci bid'a, ya gane shirka, ya gane tauhidi, ya bautawa Allah bisa ilimi. Yace wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Su biyun, Annabi Dawud da Suleiman, sai suka ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, alladhi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin min ibadihi, akan da yawa daga cikin bayinsa, almu'minin, wanda suke masu imani. Ay bin nubuwati wa taskhir aljinni wal insi war rihi wa ilanatil hadid wa ghairi dhalik. Falalar da Allah ya mana, akwai annabta da ya ba mu, da kuma hore mana aljanu da 'yan adam da iska da lausasa ƙarfe da wannan cikin dangin falala. Suke yi wa Allah godiya akan wa'annan nau'uka na falala da Allah subhanahu wataala ya musu. To na ana nuna falalar Annabi Dawud da Annabi Suleiman game da i'tirafin su da ni'imar Ubangiji da kuma tsayuwarsu wajen yi mata godiya. Kuma haka ake so gabawa, idan Allah ya masa ni'ima to ya yi i'tirafi cewa ni'imar nan daga Allah ne, ba wayansa ko ƙarfinsa ko dubaransa ba ne ba. Sannan abu na biyu, ya miƙe wajen yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar. In yayi haka Allah zai ƙara masa, la in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku. To sai mutum ya zage dantse. Godiya ana yin ta da abubuwa guda uku ne. Ana yin ta da zuciya, shine i'tirafi, ka yadda cewa Allah ne ya maka. Kar mutum ya na Karuna, inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani ne saboda ilimi na. Mutum ya yadda Allah ne ya masa. Ko wanda sun fika ilimi, sun fika wayo, sun fika dubara, sun fika ƙarfi. Akwai wani ko cikin wuta ake shiga a ɗebo zai iya shiga ya ɗebo, amma kuma babu ba da shi, Allah bai bashi ba. To kaga wannan shi yake nuna abin falala ne daga Allah. Daga ina ne abin ya ɗauke? Wannan shi yake nuna cewa abin falala ce daga Allah, ba wai dubara ba ne ko wayo. To sai mutum ya yi i'tirafi tun daga zuciyarsa cewa wannan ni'imar Allah ne ya yi masa ita, ba wayansa ba ne ko dubaransa. To abu na biyu, to shi da kuma sai ya gode wa Allah da bakinsa, ce Allah ni'imar da kai min na gode, ya kuma bayyana ni'imar, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith, ya bayyana ni'imar kar ya ɓoye, sannan kuma yi wa Allah godiya akan ni'imar da bakinsa, ya yabi Allah ya gode masa. Sannan abu na uku, ya yi wa Allah godiya a aikace. Ita godiya wa ni'ima da abubuwa guda uku ake yi: zuciya da harshe da gaɓoɓin jiki. Godewa Allah a aikace shi da kuma wajen bauta masa da kuma sarrafa ni'imar inda ya dace. Sarrafa ni'imar inda ya dace. In ilimi ne, mutum ya karantar da shi, ya amfani da al'umma da shi. In dukiya ce, mutum ya taimaki kansa da makusantansa da 'yan uwansa da maƙotansa da addininsa da wannan dukiyar. In mulki ne, mutum ya amfani da matsayinsa, mutum ya amfani da matsayinsa wajen kawo ci gaba a cikin al'ummarsa da kuma kare su daga abubuwa na sharri. To da wannan ake yi wa ni'imomin Allah godiya. To wa'annan annabawan sun yi wa Allah godiya akan ni'imar nan, wato akan wa'annan dangin falala da ya musu.
Sannan kuma wannan yana nuna tawali'unsu, yana nuna kaskantar da kansu. Abinda yake nuna tawali'unsu da kaskantar da kansu shine faɗin su cewa wa faddalana ala kathirin mimman wa faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Kuma Allah ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayinsa masu imani. Da suka tashi faɗa ba su ce ya fifita mu akan kowa ba, sai suka ce akan da yawa. Wannan tawali'u ne, ba su ce ya fifita mu akan kowa ba, akan kowa da kowa. To kuskure ne idan Allah ya baka wani abu da kake ganin kafi kowa a gurin, ka ce ni dan da ku gani nafi kowa ilimi, ko ni ɗin da ku gani nafi kowa kuɗi, ko nafi kowa faɗa aji. Wannan kuskure ne. Abin da zaka faɗa kafi da yawa, ko ka san kafi kowan, to ita wali'u. An gane wannan? Ita wali'u. Annabi Musa lokacin da aka tambaye shi wa ya fi ilimi, tabbas a cikin Bani Isra'ila ya fi kowa ilimi, amma sai ya ce ni na fi kowa ilimi, bai mayar da abin zuwa ga Allah ba. Wanda shi yasa Allah ya jarabce shi, ya aika shi wajen Annabi Khadr, wanda aka ce ya je can ya koyo ilimi. Aka ce ya je can wajen wannan bawan Allah ya je ya koyo ilimi, kuma ya tafi wajen Annabi Khadr, kuma ya samo ilimin da bai da shi din, dan a nuna wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sama da kowane masani to akwai wani masani. To kar kai da'awar cewa kafi kowa, ko da kaga kafi kowa, ka ce na gode wa Allah da ya fifita ni akan da yawa daga cikin halittunsa. Haka ake so mutum ya faɗa, na gode wa Allah da ya fifita ni akan da yawa daga cikin halittunsa. Kaka ce da ya fifita ni akan kowa, akan da yawa daga cikin halittunsa. To wannan yana daga cikin tawali'u. Sannan ba laifi idan mutum ya ga cewa Allah ya fifita shi akan waninsa da wata ni'ima daga cikin ni'imomi, ya faɗi hakan, ce na gode wa Allah da ya fifita ni akan kaza ko akan wane ko akan da yawa daga cikin mutane. Wannan baya kore tawali'u, domin dama cewa aka ka riƙa kallon na ƙasa da kai a cikin ni'imomi na duniya. Annabi cewa ku riƙa kallon na ƙasa, ku daina kallon na sama. Wannan shi zai sa ku iya godewa ni'imar da Allah ya muku. Amma idan kullum sama na saman ka kake kallo, wanda ya fi ka kake kallo, to ba za ka gode wa Allah ba, dan sai kai ta ganin Allah bai yi maka komai ba. To daga wani can wani can sun fi ka, sai ka ga ni'imar da ya maka ba za ka gode ba, so kake sai ka cimma wani ko ka fi wani. Amma in kana kallon na ƙasa, to a lokacin ne za ka gode wa ni'imar Allah. Amma a babin ilimi to na ake kallon na sama. A babin ni'ima ta lahira, wajen neman lahira, babin ilimi ko yawan ibada ko ƙoƙarin alkhairi ko ƙoƙarin taimakawa musulunci, to nan ka riƙa kallon na sama dan kai koyi da shi, ka riƙa kallon wanda ya fi ka dan kai koyi da shi. Amma a wajen abin da ya shafi ni'imar duniya, na ƙasa ake kallo. To ba laifi dan kaga Allah ya fifita ka akan wasu, ka ce na gode wa Allah. In kaga wani bai da lafiya, alhamdulillah alladhi afana min afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kaseerin mimman khalaqa tafdila. Aga na gode wa Allah wanda ya warkar da ni, ya bani lafiya daga abin da ya jarabce ka da shi, da kuma fifita ni akan da yawa daga abin da ya halitta fifitawa. Shine irin abin da suka yi ana, suka ce mun gode wa Allah, alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaiman sai gadi babansa Annabi Dawud, ai fil mulki wan nubuwa, ya gade shi a mulki da kuma annabta. Me yasa malam yayi sauri ya ce fil mulki wan nubuwa? Saboda su annabawa ba a gadan abin da suka bari na dukiya da sauransu, sai dai a gadi mulkin su ko annabtar su. In banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba mai sarauta ba ne, balantana a gadi mulkin sa. An gade khalifa ne, shi yasa aka gadi khalifancin sa. Sannan kuma shine annabin ƙarshe, balantana a gadi annabtarsa. Shi yasa 'ya'yansa maza ma duka Allah ya kashe su kafin shi, don gudun makar bayan rasuwarsa wasu masu taurin kai su ƙoƙarin rikon su a matsayin annabawa, su ce sun gadi annabta. To sai Allah ya kawar da su tun kafin mutuwar annabi, don a nuna cewa annabi shine annabin ƙarshe. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Da haka shi manzon Allah ba baban wani namiji daga cikin ku ba ne, shi manzon Allah ne kuma shine cikamakin annabawa. Shi yasa ya ce fil mulki wan nubuwa, ya gadi babansa a mulki da kuma annabta. Wa qala, kuma ya ce ai Suleiman alaihi salam, shi Annabi Suleiman ya ce Ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, ullimna mantiqat tayri, an sanar da mu furucin tsuntsaye, ay fahima aghradihi kulliha min sautihi. Wato Allah subhanahu wataala ya sanar da mu fahimtar manufofin tsuntsu dukkaninsu daga sautinsa. Da zaran yayi ƙara, to zai fahimci me yake nufi da wannan ƙarar, kamar yadda 'yan uwansa tsuntsaye suke fahimta. To shi ma Annabi Suleiman idan tsuntsu yayi ƙara yana fahimtar me yake nufi da wannan sautin. To kaga wannan falala ce wadda ba kowa aka bawa ita ba, falala ce wadda ta dace a yi a gode wa Allah a kanta, sannan kuma a bayyana ta a matsayin ni'ima. Wa utina min kulli shay'in, kuma an ba mu daga dukkanin komai, ai mimma yahtaju ilayhi mulk, daga abin da mulki yake bukatuwa zuwa gare shi. Shine min kulli shay'in, baya nufin min kulli shay'in alal itlaq, ana nufin min kulli shay'in, daga dukkan wani abu, mimma yahtaju ilayhi mulk, daga irin abin da mulki yake buƙata. Ce inna haza la huwa al-fadl al-mubin, lalle wannan abin da Allah ya ba mu tabbas shine falala wanda yake bayyananne, ai al-zahir al-wadih, falala wanda yake a zahiri a bayyane. Wannan yana nuni zuwa ga cewa abin da Allah subhanahu wataala yake bawa bawa na ilmummuka da fa'inta da sauransu suna daga cikin dangin falalarsa. Allah yakan ba wa bayansa nau'uka na falala masu yawa, daga ciki akwai ilimi, akwai fahimtar abubuwan da wasu ba sa fahimta. Hatta yare wannan, Allah ya fahimtar da mutum yarurruka masu yawa ni'ima ce. Kuma wanda ya san yarurruka da yawa yafi wanda bai sani ba. Wanda ya san yare ɗaya yafi wanda ya san biyu, yafi wanda ya san ɗaya. Wanda ya san yare uku yafi wanda biyu kawai ya sani. Da gwargwadon yadda kake sanin yawan yarurruka, da gwargwadon kake fifitar wanda bai sani ba. Sanin yare ni'ima ne. Haka wanda Allah ya bashi ikon sanin yarurruka da yawa yayi ƙoƙarin wannan, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Haka shi wannan har yaran tsuntsaye Allah ya sanar da shi, sannan kuma ya bayyana wannan a matsayin falala. Ashe dan ka bayyana ka iya yare kaza, yare kaza a matsayin falala ba laifi. Sai dai kar wannan ya sa wato ka fifita yaren da yake mafi amfani gare ka, abin nan, ka fifita yaren da yake da ƙarancin amfani a gare ka fiye da yaren da ya fi amfani gare ka. Yaren da ya fi amfani gare ka shine yaren da kake yi. Mun gane, yaren da ka tashi a kansa, wanda da shi ka fi ƙwarewa kuma aka fi fahimtar ka a inda kake. Yaren Larabci yana da fifiko akan sauran yarurruka saboda yare ne na addini. Ibadu da ake yi, salloli da wane, duk da Larabci ake salloli, ka yi kabbara, ka yi ruku'i, ka yi karatu, ka yi kaza, duk da Larabci ake, da shi ake fahimtar addini. To yana da fifiko akan sauran yarurruka saboda wannan dalilin. Da shi ake fahimtar Qur'ani, shi ake fahimtar hadisi, da shi ake fahimtar fiqhu da sauran abubuwa na ibada. To yana da fifiko akan sauran yarurruka. Idan mutum zai iya dagewa ya koyi Larabci, to yana da muhimmanci sosai fiye da sauran yarurruka bayan yarenka wanda ka iya aka haife ka a kansa. Kuskure ne mutum ya fifita wasu yarurruka akan waɗannan yarurrukan da suka fi falala, shi da yaren Larabci da kuma yaren da ka tashi a kansa. Kar ka wulaƙanta yarenka saboda yare musamman irin na Turawa. Ya aka ce yarenka yaren ƙasarka, inda duk inda ka shiga kai magana da shi za a samu wanda zai fahimce ka. Wannan yarenka ne, yaren ƙasarka gaba ɗaya duka yarenka ne. Tunda duk inda ka je ka faɗi wannan yaren sai an samu mai jin shi, sai an samu mai jin shi. To kaga ashe wannan shi ma yarenka ne, tunda duk inda ka zo ka yi magana da shi akwai masu fahimtar ka. Amma irin yarurruka da ake arowa daga waje a shigo da su a ɗora mu a kai, a kautar da mu daga yaren da ya fi amfani wanda shi ne Larabci, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa za ka ga mutum idan ya tsaya gashi musulmi ne, iyayensa musulmi, amma idan aka ce masa ya yi magana da yarensa ba zai iya ba. Ya ce yi diskur da yarensa ba zai iya ba. Amma ya ce ida horon shi, to wannan sai inda mai ya kare, sai an tare shi, ya kama yana gyarawa, yana sa aksan, yana sa wane ne, yana abin nan. Amma ya kace yayi yaren shi fa da shi aka haife shi, da shi tun yana yaro, da shi ya iya magana, da shi ya iya komai har ya girma.
Da girman shi ne ya koyi turancin nan, amma sai a ce imana jawabi da Hausa, sai ya kasa, ba zai iya jawabi da Hausa ba. Ko a ce yi jawabi da Zabarmanci ko Buzanci ko kaza, sai dai Faranshi. To ga wannan duka cin mu da yaƙi ne, wannan yana daga cikin cin mu da yaƙi. Bokon ma da ake karantar da mu, ai ba dole sai mun yi shi da Faransanci ba. Shi Faransancin yare ne kawai, yare ne, bayan nan ba wani abu ba ne, yare ne. Abin da ake koya na ilimi da kowane yare za a iya koyarsa. Shi yasa sauran ƙasai sai ai ba da Faransanci suke yi ba, akwai masu yi da Ingilisanci, akwai masu yi da Larabci, akwai masu yi da Chinanci, kuma suna fahimta. Mu ma inda da Hausa ake koya mana za mu fi fahimta. A taƙaice dai, sanin yare ya ko yarurruka da yawa yana daga cikin dangin ni'imomi wanda ake wa Allah godiya a kai. Shi yasa ya ce ullimna mantiqat tayri wa utina min kulli shay. An sanar da mu yaren tsuntsaye, furucin tsuntsaye ko furucin tsuntsu, sannan an wato babu daga dukkanin komai da mulki yake da buƙata. Wa hushira li Sulaimana, ay jumi'a lahu, sai aka tattara wa Annabi Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Rundunonin nasa sun ƙunshi aljanu da mutane da tsuntsaye. Yace fahum yuzauna, kuma su ana kakkange su. Abin nan aljanu halitta ce wadda take sananniya, boyayyen halittu ne waɗanda an halicce su daga wuta. Asalin kakansu shine annabi, abin nan shine Iblis, kamar yadda kakan yan adam ko babansu shine wa? Annabi Adam. To su kuma shaidanu babansu na asali na farko shine Iblis. Da wuta aka halicce su, kamar da ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Boyayyin halittu ne, shi yasa kalmar aljin tana nufin abin da yake ya buya, amma sukan rikida su dawo wani halitta. Allah ya ba su wannan kudura. Aljani zai iya rikidewa ya koma dan adam. To idan ya koma dan adam, ya zo a suran dan adam, to hukuncinsa hukuncin dan adam. Kana iya kokowa da shi ka kada shi, kuma aljani ne. Kana iya cizon shi ya ji ciwo, kuma aljani ne. An gane, in Allah ya baka sa'a ma ka kashe shi, ka kashe aljani. Da haka in ka ga aljani ya rikidi ya zama koma wata halitta, to hukuncinsa hukuncin wannan halittar, ƙarfinsa ƙarfin wannan halittar. Yanzu ba ƙarfin aljani gare shi ba, ƙarfin ɗan adam gare shi. In ya koma kare, to ƙarfin kare gare shi. Duk halittar da ya canza, to ƙarfinta gare shi. Amma iya koma asalin halittarsa na aljani, ba a ganinsa, ba a ganinsa sai in ya fito ya canza halittarsa ya koma cikin wata halitta. Da haka in kaga wani abu ya ce maka aljani ne, kaka ji tsoronsa. Kana iya gaura masa mari ma ka gaura masa mari, mutum ne kawai, ba wani abin da zai maka. Wannan shine hukuncin sa in ya rikide ya koma dan adam. In kana da azkar kuma, ko ya zama dan aljani ba zai iya rabanka ba, ko ya rikide ya koma aljani, in kana riƙe zikiruruwan Ubangiji kana karantawa. To shi Annabi Sulaiman sai aka hore masa wa'annan aljanun, su suke masa hidima, su suke masa ayyukan irin wanda dan adam bai iya ba. To cikin rundunoninsa akwai aljanu, sannan akwai 'yan adam kamar yadda aka sani, sannan akwai tsuntsaye. Sai Allah ya yi shiru akan tsuntsaye, bai ambaci sauran dabbobi ba, sai ya ambaci tsuntsaye kawai. To shine malamai suke tattaunawa, shin a cikin rundunar Annabi Suleiman tsuntsaye ne kawai, ko kuma akwai wasu nau'in dabbobi wanda ba tsuntsaye ba? Wasu malamai suka ce akwai nau'in wasu dabbobi wanda ba tsuntsaye ba, amma an ambaci tsuntsaye don a nuna in har ya mallaki tsuntsaye ƙarƙashin rundunarsa, to min babu aula sauran dabbobin kuma. Domin tsuntsu ɗan adam bai da kudura a kansa, in ma yana son zai kama tsuntsu sai ya yi dubara, ya yi tarko, yana da wahala saboda tashi yake yi sama. Amma sauran dabbobi kaga sai dai su yi ta gudu, ka bi su ka kama ka danne, amma shi tsuntsu tashi yake. Da haka kudurar ɗan adam akan sauran dabbobi ta fi sauƙi akan su fiye da tsuntsu. Tsuntsu ɗan adam kudurarsa akan sa kaɗan ce, kafin ya iya kama shi sai da wayo, sai da dubara. To in har ya zama a cikin rundunansa akwai tsuntsaye, yana sarrafa su yadda yake so, to me babu aula ya iya sarrafa akuya, ya iya sarrafa sauran dabbobi wanda ba su ba. Ina fata an fahimta. Za ka saka ce kaga wannan ba zai hana shigowar sauran dabbobi ba. Wasu malamai suka ce a'a, cikin rundunarsa tsuntsaye ne kawai, Sauran dabbobin mu'amalansa da su kamar mu'amalar ɗan adam da sauran dabbobi ne, amma wanda suke cikin rundunarsa tsuntsaye ne kawai. Su ma kuma dan yana da buƙatar su ne. Buƙatar da yake musu shine idan ana cikin tafiya ana tsananin rana, za su yi sama su yi masa rumfa. Tsuntsayen za su buɗe fuka-fukinsu su yi wa rundunar rumfa, su kare su daga farmakin zafin rana. Aikinsu na farko kenan. Aiki na biyu, sukan je su nemo labarai, kamar da kissar Hudhud za ta zo a gaba. Sukan je su nemo masa labarai da sauransu. Da haka su tsuntsayen ana da buƙatar su ne. Akwai masu faɗar cewa shi Hudhud ɗin yana gano ruwa ƙarƙashin ƙasa, amma za mu zo mu yi magana akan wannan insha Allah. To kaga su yana da buƙatar su, wata buƙata ta musamman in an danganta da sauran dabbobi. To shi yasa aka ambace su a cikin rundunoninsa, aka ce fahum yuza'un, kuma su wato suna ana kakkange su, yani yusaquna wa yuraddu awwaluhum ila akhirihim liyusiru fi nizam. Wato ana koro su sai a mayar da na gaban ya tsaya har na baya su iso, domin su tafi cikin tsari, kar wasu su tsere ma wasu, kar wasu su koma sashen da ba nasu ba ko wani abu irin wannan, dan a tafi a cikin tsari. Shi qala al-Hasan al-Basri yake cewa la budda lil insani min wazi. Shi dan adam dole ya samu wazi'i, wato wanda yake kange shi, yake hana shi, yake umurtarsa, i kaza bari kaza. Dan adam dole ya samu wannan. Amma in an bar shi ba wazi'i, lalacewa yake. Shi ne ce ya'ani min sultani yakuffuhum wa yunazzimu abinna wa yunazzimu hayatahu. Dole a samu shugaba, sarki da zai riƙa kakkange su daga abubuwan da ba daidai ba, ya kuma riƙa tsara musu rayuwarsu. Wa yamna'uhum min tatawili ba'dihim ala ba'd, ya kuma hana, ya riƙa hana su zaluncin wasu akan wasu, ya hana ma wasu su zalunci wasu, ko su nuna fifiko da nuna ƙarfi fin ƙarfi akan wasu. In babu shugabanci, inda a ce babu shugabanci, to al'umma ba za su iya rayuwa ba. Da za a riƙa rayuwa ne kamar dabbobi. Yanzu in kana kallon rayuwar dabbobi a daji, za ka ga wannan dabbar ta bi wannan, ta danne, ta murƙushe, ta cinye waccan, tana ta haifi ɗanta tana kare shi, waccan ta yi gudu ta kore ta, ta kama shi ta cinye, tana ji tana gani. Inda babu shugabanci, da irin wannan rayuwar za mu riƙa yi. Kana ji kana gani, da dukiyarka ka tara, wanda ya fi ka ƙarfi zai murƙushe kai ƙwace. Wanda ya fi ka ƙarfi, da matarka mai kyau a baka ka samu kuna soyayya, wanda zai zo ya fi ka ƙarfi ya bangaje ka ya ƙwace ta, kai ta kuka ba yadda ka iya, Allah ya isa. To amma mulki da Allah ya tsara mana shi ya kawo, shi ya zama mana mawazi'i, abin da yake kange mu daga faruwar wa'annan abubuwa. Saboda jin tsoron in ka yi zalunci za a kama ka a kai ka wajen hukuma a hukunta ka, ko a sa ka gidan gyaran hali ko wani abu. Shi yasa mutum yake kame kansa. In ma zai yi, sai dai ya je ya ɓoye. Shi ma kuma ana iya yin bincike in akwai ƙwararren wato ƙwararren jagoranci. Ko a ɓoye mutum ya yi abu, sai a yi bincike a gano yadda mutum yake, a kama kuma wanda ya laifin. To saboda jin tsoron wayannan abubuwa, mutum yake jin tsoron ya taɓa wani, ko ya taɓa lafiyarsa ko dukiyarsa ko wani abu da yake mutuncinsa ne. Shi shugabanci a cikin al'umma, ko da na fajiran mutane ne, ya fi babu shi. Sayyidina Ali yake cewa a samu shugaba wanda yake azzalimi, ya yi shekara 40 yana mulkin kama karya, mutane wato abin ɓannar da zai yi ba za ta kai ɓannar da za ta faru ba a cikin awa 24 idan babu shugaba. Ɓannar da zai yi shi shugaban azzalimi da za mu yi ta zagi, mu sa shi gaba a yi ta zaginsa, ya yi zalunci, ya cinye kaza, ya yi kaza. Ɓannar da zai yi gaba ɗaya a tsawon shekara 40, inda za a ɗauke shi a bar mu ba shugaba awa 24, ɓannar da za ta faru ta fi wadda ya yi a cikin shekara 40. Ashe yana da amfani, ashe yana da amfani, duk lalacewarsa yana da amfani. Da haka Allah ya jarabce mu da shugaba wanda ba mai, wanda yake azzalumi ko mai kama karya, haƙuri za mu yi, mai ta addu'a Allah ya shirya mana shi, ba zagi da la'ana da tsinuwa ba. In kuma Allah ya ba mu nagari irin wanda yake kishin mu, yake son mu, kuma sai mu yi wa Allah godiya. Duk wannan jarabta ne daga Allah. Da haka Al-Hasan al-Basri yake cewa wato baiwa ne mutane su rayu ba tare da wanda yake kakkange su ba. Labudda lin-nasi min wazi.
To kuma a nan muna fahimtar muhimmancin tsari a cikin al'amurra. Wato ba a son mutane su riƙa rayuwa barkatai haka ba tsari, ko a cikin harkar shugabanci ne, ko a cikin harkar tafiyar ƙungiya ne, ko tafiyar makaranta, ko tafiyar ko ma menene wanda za a taru a yi wani al'amari jama'i, to ana son tsari. Komai a tsara shi, a san daga ina ake, ina za a, mai aka yi jiya, mai ake so a cimma nan gaba, a wani hali ake ciki, mai ake buƙata yanzu, suwa suke kula da kaza. Duk wannan ya zama dole. Wanda ya sakaci da ɓangaren sa a zaunar da shi, a yi masa nasiha, in ba zai iya ba a canza shi a sa wani. In ana haka komai zai tafi yadda ake buƙata. Hatta a karan kanka kai rayuwarka taka personnel, ya kamata ka riƙa yin ta cikin tsari. Abinda duk za ka yi daga safe zuwa yamma ya zama ka tsara shi. Kowace awa ka tsara abin da za ka yi a ciki. Wannan shi zai sa ba za ka tozarta lokacinka ba, domin kowane lokacinka akwai abin da ka tsara za ka yi a ciki, ba za ka yi dai tozarta ya tafi a banza ba. In ka samu rarar lokaci, to sai ka tsara wasu abubuwa da za ka yi kuma na dangin falala, ko wata ziyara, ko wata nafila, ko wani hardan Qur'ani, ko wani kaza. Ya zama lokacinka ka tsara shi. Amma kana da awa 24, watakila kawai ɗan abin da za ka yi bai wuce awa 6 ko 7 ko 8 ba. Sauran awannin kawai naka ne, sai abin da ka ga dama ka yi a ciki. Ka je can ka tsugunna ka sha shayi, ka je can gindin mai tsire a yi hirar siyasa, a yi zage-zage, ba da wani amfani wannan. Ka zama mai tsari a cikin al'amuranka, to lokacinka zai yi maka riba, kuma al'amuranka za su riƙa tafiya yadda ya kamata. To a cikin wannan gaba mun fahimci wannan muhimmancin. Allah ya ce wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuz'un hatta idza ataw ala wadin namli. Yace har sai da suka iso rafin tururuwa. Ay hatta idza marra Sulaimanu alaihi salam biman ma'ahu min aljuyush wal junudi ala wadin namli, har sai da shi annabi Sulaimanan da shi da wanda suke tare da shi na sojoji da rundunoni, lokacin da suka iso rafin tururuwa. Balan ya ce Allahu alamu bi makanihi, Allah shi ya san gurin da wannan rafin yake. Malamai suka ce shin wannan gurin an kira shi rafin tururuwa suna ne nashi, ko kuma a'a saboda an samu tururuwa a gurin ne aka danganta mata shi, saboda abin da ya faru ne yasa aka danganta mata tururuwan gurin aka ce rafinta, ko kuma dama guri ne wadda akwai tururuwa a gurin sai ake kiransa da wannan sunan, daman kafin su iso sunansa kenan, ko kuma ya zama da hadisan ta faru ne sai ake kiransa da mai wadin naml. Wanda wannan al'ada ne, idan abu ya faru a guri sai kaga ana kiran shi da sunan wannan gurin, da sunan wannan abin da ya faru. To da suka iso wannan rafin na tururuwa, Allah ya ce qalat namlatun, sai wata tururuwa sai ta ce, qalat namlatun, sai wata tururuwa ta ce. Akwai masu cewa sarauniyar turu, wato jam'in tururuwa ya zance sarauniyar tururuwoyin, a jam'i tururuwa guda ɗaya, to da yawa fa tururuwai, yawa ya wannan ya fi sauƙi. Ya ce to sai wato abin nan qalat namlatun, sai ita wannan tururuwan ta ce. Abin da nake cewa shine malaman da suke cewa ita ce sarauniyar tururuwai din, wannan bai da dalili, babu dalili akan wannan. Akwai malaman tafsiri suke cewa sarauniyar su ce, shi dai Allah ya ce namlatun, wata tururuwa, kaga bai ce sarauniyar su bace ko ba sa ɗaya daga cikin su ne. Kuma ai ba dole sai sarauniyar su bace za ta faɗi wannan in ta ga haɗari. Kamar a garinku ne ko kuna tare da jama'a sai kaga wani haɗari ya tunkaro gari, za ka iya yi wa mutane inzari, wato gargaɗi, ko ba za ka yi ba? Za ka yi. In kaga wani haɗari ya taho, da kanka za ka ce jama'a ku yi hankali ga kaza nan, ba sai an jira sarki ya faɗa ba. Ko ba lallai sarki ba ya zama shi zai fara gari ba, galibi sarki ya shigartu da kula da al'amuran al'ummarsa. Za ka ta'iwa ma waɗanda suke gefe ne suna wasu harkokinsu ne za su hango haɗarin. To saka kuma da ka hango ba za ka tsaya jira ba, kai da kanka za ka yi wa mutane gargaɗi, jama'a ga kaza na, ayi hankali, ayi hankali, ga kaza na. To wannan zai iya faruwa, ba dole sai ya zanto sarauniyar su bace. Kuma cewa sarauniyar su ce babu dalili, duk da ba za mu iya cewa ba sarauniyar bace, duk da mu ma babu dalili, amma cewa sarauniyar su ce babu dalili akan wannan.
Sannan kuma abin nan, ita tururuwar da ta yi wa 'yan uwanta magana ya nuna ta hango Annabi Suleimanin ne. To shin ta gan shi da idanta ne, wadda wannan yana nuna tarauniya, wato tururuwa tana da ido, ko kuma a'a ta ji shi ne ta yanayin da suke samun sako? Akwai malaman da suke cewa tururuwa tana da idanuwa, da haka ta gan shi da idanta. Akwai masu cewa a'a, ba idanuwa gare ta ba, amma duk inda ta bi tana tofa wani sinadari a gurin. In yar uwarta ta biyo tana jin kanshin wannan sinadarin, shi yasa duk inda ta bi yar uwarta sai ta bi wannan gurin, tana tafiya tana tofa wani sinadari. Wani daga cikin malamai yake cewa shi ya ga haka da idansa tun kafin ma ya ji wannan labarin. Ya ce akan darduma ko akan tafi ne ko akan shimfiɗa inda babu ƙasa, ya ga tururuwa ta biyo, ta je can ta dawo, ta je can ta dawo. Sai ga duk tururuwa in ta taho daidai gurin da ta bi ɗin nan, ta je ta dawo, ta yi kwana can za ta je. To sai abin ya bashi mamaki, ce ba ƙasa ba ne, balantana in ce sawunta suke gani, akan guri ne wanda yake shafaffe kamar karo karo wannan. Ya ce to sai ta mamaki. Ya ce to daga baya da ya samu labarin masu bincike sun ce in tana tafiya tana furza wani abu, ta yadda duk wanda ta biyo tana jin ƙanshin wannan abun, ita ma sai ta bi ta inda ta bi. Ya ce a lokacin sai tuna wancan abin da ya gani, sai ya fahimci cewa wannan abin zai iya ya zama da gaske ne, duk da ba wanda zai iya baka takamaimai mai yake faruwa. Tana da ido, ba ta da ido ne, wani abu take furzarwa, wanda duk wani abu ne Allahu alam. Amma dai annabi su ta ga Annabi Sulaimana ko ta samu shu'urin zuwansa ta hanyar da Allah ya bata damar ta samu shu'uri. To da ta gan shi sai ta ce, ita wannan tururuwan, munabbihatun bani jinsiha, in ji mai tafsiri, tana mai faɗakar da wato 'yan jinsanta tururuwai. Ta ce musu: ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwai, idkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Wannan ta faɗa da sauti, kuma ta faɗa da sauti da abin da ake amfani da shi lil bu'd, kira na nesa, domin na kusa da na nesa kowa ya ji. Ya ku tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, ya'ani buyutikum, ma'ana ku shiga gidajenku. Ya nuna cewa bayan gidajensu ne kuma gurin kariya ne a gare su. Wannan yana nuna cewa gida yana zama gurin hutawarka, yana zama kuma wata ganuwa a matsayin wata kariya a gare ka da zai kare maka dukiyarka da rayuwarka da sauransu. Ana son mutum in zai yi gida ya mayar da shi gurin hutawa, ya mayar da shi gurin zama, ya mayar da shi gurin samun kariya. In ka shiga kamar ka shiga wata ganuwa ce wanda ba kowa zai iya hauro maka ba ko ya zo ya maka wani abu na ta'addanci. Shi yasa ta ce ku shiga gidajen ku don ku samu kariya daga Annabi Suleiman da rundunarsa. La yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaiman ya kakkarya ku, wa junuduhu, da shi da rundunoninsa. Yace ay hazaru an yata'akum Sulaiman wa junuduhu, ku yi hankali kada Annabi Suleiman da rundunoninsa su tattaka ku. Sai ta yi amfani da lafazin la yahtimannakum, ba ta ce la yata'annakum ba, kada ya tattaka ku, ta ce kada ya kakkarya ku. Domin kaga jama'a ce mai yawa, ga aljanu, ga shi aljani ya tafiya ba hankali gare shi ba, kaga zai zuwa da ya tattaka su ya kakkarya su. Sannan kuma ga mutane, ga dabbobi. To kada Suleiman ya zo da shi da mutanensa su zo su tattaka su kakkarya ku. Wa hum la yash'urun, sai ta gabatar da masa da uzuri, ta ce alhali su ba sa sani, ai la yash'uruna bikum, ba tare da sun san da ku ba, wala ya'lamuna makanakum, ba tare da sun san gurin ku ba. Mala ya ce fa'amarat wa hadharat wa i'tazarat ala Sulaiman, sai ta bayar da umarni, ta kuma tsoratar, sannan kuma ta gabatar da hanzari ga Annabi Sulaiman. Ta gabatar da hanzari an Sulaimana wa junudihi ba'da shu'ur, da adami shu'ur. Ta gabatar da hanzari ga shi Sulaiman da rundunarsa cewa hakan zai iya faruwa ba tare da sanin su ba, ma'ana ba cikin ganganci ba. A nan an ajiye wannan tururuwar a matsayin mai hankali, domin duk dama'ir ɗin da aka yi amfani da su dama'ir ne lil aqil, alhali kuma ita dabba ce, kuma dabba tana daga cikin abubuwan da suke ba masu hankali ba. Sai ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinukum, ka ba ta yi ya ayyuhan namlu dukhulna masakinakunna, saboda ba masu hankali ba ne.
Amma sai aka mu'amalce su mu'amala ta masu hankali, sai aka ba su zamiri na masu hankali. La yahtimannakum, bata ce la yahtimannakunna Sulaiman wa junuduhu, saboda bayanin da take yan uwanta suna fahimta da zaka'in da Allah ya bata da hikima da hankali, to sai aka ajiye ta a basaukin masu hankali. Da aka sai wajen zamiri sai aka yi amfani da zamiri na masu hankali. Shi yasa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a daina kashe tururuwa. Cikin nau'in dabbobin da aka hana a kashe, hadisin Abi Huraira wanda Imam Ahmad, Abu Dawud, Ibn Majah sun fitar da shi, annabi yana cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an qatli arba'in min ad-dawab. Annabi ya hana kashe wasu dabbobi guda huɗu, an-namlatu wan nakhlatu wal hudhud was surd. Na farkon su ita ce tururuwa, da kuma kudan zuma, da alhuda-huda, da kuma as-surd, wani nau'in tsuntsu ne da yake cinye tsutsotsi da suke fitowa a cikin abin nan shuka da abubuwa. Akwai nau'in tsutsotsi da suke cinye amfanin gona da sauransu. Wani tsuntsu ne mai dan fari da baki haka a gefen idansa, ban san sunansa ba. To wayannan nau'in tsuntsaye guda huɗu annabi ya hana a kashe su. To sai dai abin tambaya, idan ka zo gonanka ka samu tururuwa ta yi gidaje, ka kuma kana son ka tada gurin ka yi shuka, shin ba za ka tada gidan tururuwa ba ko kuma tururuwa tana shigowa gidanka tana maka barna ko tana cizon ka tana maka shishigi, shi ba ita ma ba za ka kashe ta ba? Akwai ka'ida a ce duk nau'in dabbar da yake cutarwa ko kuma duk nau'in dabbar da aka hana kashewa, idan ya cutar da kai za ka iya kashe shi. In ya cutar da kai, ko da an hana a shari'a a kashe shi, in dai ba za ka iya kawar da cutarwarsa ba sai ka kashe shi, to ya halatta ka kashe shi. Idan tururuwar za ka iya mata abin da za ka yi tabar maka gida, tana zuwa gidan mutum ta tare ne. A ƙauye ta taɓa tariya a gidana, da ya ta haɗa ta da Allah ta ƙi tafiya, dole sai da na kashe ta. To kana iya tone ta ka zuba mata wani abin da za ka kashe ta. Wasu sai ta ba da dubara kaza ake zuba mata tabar gurin, ta zuba ba ta bari ba. To ana samun irin wannan musamman a ƙauye. To kana iya kashe ta. Ko za ka yi noma a gonarka ta tare maka guri, kana iya nome gidanka, tone gidanka, ka tashe ta aiki daga gurin, ko da ko za ka karkashe ta, tunda ba da niyya kai ba. Bukata ce, buƙatar ɗan adam ta fi tawa, ta fi ta tururuwa da ƙasar da abin da yake cikinta, don an hore shi ne domin ɗan adam. Har tururuwar inda ma tana yiwa a ci, ai sai ka soya ka abin nan. To ba an hana a kashe ta, shi ko abin da aka hana a kashe ba a cin sa, ai da sai ka soya ka ci. Duk abin da yake ban ƙasa abin nan an yi shi domin ɗan adam, sai wanda shari'a ta hana ka yi amfani da shi. Haka kana iya kashe tururuwa idan ba za ka iya kawar da cutarwanta ba sai ka kashe ta. Haka in za ka gina gida ta tare guri, kana iya tone ta. Haka a gona kana iya tone ta saboda wa'annan bukatun. In ka yi haka babu laifi. Ya fata an gane. Fatabassama dhahikan min qawliha, da ta faɗi abin da ta faɗa sai yayi murmushi yana mai dariya daga maganarta. Fatabassama dhahikan. Ana da nau'in dariya guda uku: akwai tabassum, akwai ad-dhahik, akwai al-qahqaha. At-tabassum shine murmushi haƙora su fito ba tare da an ji sauti ba. Ad-dhahik ayi dariya haƙora su fito tare da bayyana sauti kaɗan. Al-qahqaha shine mutum ya kyalkace da dariya. To wannan haramun ne, kyalkacewa da dariya baya halatta, kuma ba ɗabi'ar annabawa bace ba. Shi yasa aka ce fatabassama dhahikan, ba a kira qahqaha ba, da ita abin zargi ce. Za ka qahqaha tana ɓata sallah, amma murmushi baya ɓata sallah. Wata yar dariyar da ba qahqaha ba, ba ta ɓata sallah. Amma idan mutum ya yi qahqaha, kyalkace da dariya, sallarsa ta ɓaci. Wani malami dan mubalaga sai da ya burge ni, ya ce har arwallar shi ta ɓaci. Amma wannan mubalaga ne, sallar dai ta ɓaci banda arwallah in mutum ya kyalkace da dariya. Da haka ladabi ne mutum ya zama mai murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kyalkacewa da dariya. Yawancin dariyarsa murmushi ne, a wasu lokuta kuma yana yin dariya har a ji sauti, amma baya kyalkacewa. Har yake cewa da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan kun yi kuka mai yawa. Haka yana daga cikin ladabi kar mutum ya zama mai irin kyalkacewa da dariya kamar an masa bushara da aljanna. In ka je wani ya kyalkace da sai ka ce an bashi makulli aljanna. To irin wannan bai dace ba, kuma yana ma busar da zuciya irin wannan dariyar, kamar da malamai suke faɗa. Shi da ce fatabassama dahikan min qawliha i'jaban Minhu binusiha liqaumiha, yana mai mamaki game da nasiharta da ta yi wa mutanenta, wa husni ta'abiriha, da kuma kyan ta'abirinta da salon da ta yi musu magana. Wa qala, sai ya ce rabbi auzi'ni, ya ce ya Ubangiji na, ka kinsa min, ai alhimni, ka kinsa min, ka cusa min, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, cewa in yi godiya ga ni'imarka da ka yi ta a gare ni, ay min ta'alimi mantiqat tayr, daga cikin ni'imomin akwai sanar da ni furucin tsuntsu, wa ala walidayya, da ni'imar da kai wa iyayena. Ni'imar da Allah ya wa iyayenka ni'ima ce da ya maka, ita ma ta cancanci godiya. Karka ce ni'imar da Allah ya maka kaɗai zaka gode wa Allah, har wanda ya wa iyayenka ka gode wa Allah dan Allah ya iyayenka musulmi. Ka gode wa Allah, Allah ya iyayenka Ahlus sunna in Ahlus sunna ne, in ba Ahlus sunna ba ne ka gode mace dan yayi su musulmi, kai kuma ka gane sunna. Ka gode wa Allah, Allah ya yi su masu kuɗi. Ka gode wa Allah, Allah ya yi su masu matsayi ko mulki ko ilimi. Ka gode wa Allah, Allah ya yi mahaifinka malami. Ka gode wa Allah, ka ce Allah na gode maka saboda ka yi mahaifina malami. Ba sai ni'imar da ya maka ba, domin ni'imar da Allah ya wa iyayenka kai yayi wa. Wani yake wa 'ya'yansa nasiha, ya ce na taimaka muku tun kafin a haife ku, kuma na taimake ku bayan an haife ku. Eh, mun gane taimakon da kai mana bayan an haife mu, dan gashi kai mana tarbiyya, ka sa mu makaranta, amma wane taimako kai mana kafin ka haife mu? Yace na auro muku uwa ta gari, ina na auro muku wata shedaniya da yanzu ku tatattun yan iska ne. Yace na auro muku uwa ta gari mai tarbiyya, ai wannan taimako ne, ba auro muku uwa da za a riƙa zagin ku da ita ba. To wannan duk ana yawan Allah godiya akan wannan. Yace rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ni'imar da kai wa iyayena, bil Islami laka wal imani bika, musulunta, miƙa wuya gare ka, da kuma imani da kai, wa na amala salihan tardahu, ka kuma kin samu in aikata aikin kirki wanda zaka yadda da shi, ai amalan tuhibbuhu wa tardahu wa taqbaluhu, aikin da ka yadda da shi, aikin da kake son shi, kake yarda da shi, kake karɓarsa. Allah ka bani ikon aikata irin wannan aikin. Aikin da Allah yake so, yake yarda da shi, kuma yake karɓansa, shi da aikin da aka yi shi da ikhlasi kuma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kayi dan Allah kuma kayi bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan aikin ne Allah yake so, yake yarda da shi, yake karɓansa. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, kuma ka shigar da ni da rahamarka da jinkanka a cikin bayanka nagari. Yace qala ibn Zaid, ibn Zaid ya ce ya'ani min ibadika salihin, yana nufi ka sa ni daga cikin bayanka, wato ya'ani ma'a ibadika salihin, yana nufin tare da bayanka, tare da bayanka wanda suke nagari. To haka yake dacewa ga mutum idan Allah ya masa ni'ima ya roki Allah ya cusa masa, ya kimsa masa mai yi wa Allah godiya a cikin wannan ni'imar. Shi yasa manzo Allah ya ba mu addu'a, ya ba wani sahabi tare da mu baki ɗaya. A ƙarshen kowace sallah mutum ya riƙa karanta Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah ka taimake ni akan gode maka, akan ambatonka da gode maka da kuma kyautata ibada gare ka. Da abubuwa ne da ba za ka iya yin su karan kanka ba sai da taimakon Allah. Allah ya maka ni'ima, ka roki Allah ya baka damar godiyar, domin kowace baka damar godiyar ma yana buƙatar godiya. Allah ya baka damar ka gode, shi ma yana buƙatar godiya. Kenan godiyar ba ta da ƙarshe. Kar mutum ya ruɗu da wata ni'ima da Allah ya masa. Sadan mutum baya isa zuwa ga gayarsa ko manufarsa sai tare da rahamar Ubangiji. Ba za ka iya kai ga bukatunka ko gayarka ba ko maksudinka, abin da kake da buƙata, sai ka dace da rahamar Ubangiji. Sannan ana nuna mana gayar annabawa da su da mabiyansu shine samun yardan Allah. Gayarsu, makurar bukatarsu shine Allah ya yarda da su. To haka mabiya annabawa suke, makurar bukatarsu shine Allah ya yarda da su. Ba makurar buƙatar su ba su tara duniya ko wani abin duniya ko kaza ko su saro wani abu ko kaza. Allah ya yarda da su, wannan shine buƙatar su ta ƙarshe. Ba su damu da komai ba in Allah ya yarda da su. Allah ya ba mu labarin su a Qur'ani, kuma ya ce yayi musu alƙawari, ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar. Allah ce Allah ya yi alƙawari ga mu'minai maza da mata, ya musu alƙawarin gidajen aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, za su dawoma a ciki, da gidaje masu kyau. Allah wato gidaje masakina tayyib fi jannati, a cikin aljannar zama dindindin.
Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Ni'ima ce, Allah ya baka aljanna. Amma sai Allah ya ce wa ridwanullahi akbar, da kuma yardan Allah, wannan shine mafi girma, shine ni'ima mafi girma, yardan Allah. Gayar annabawa da kuma mabiya annabawa, Allah ya so su, ya yarda da su. Kullun tunaninsu da bincikensu da aikinsu da kai kawarsu, me za su yi Allah ya so su, ya yarda da su. Allah ka so mu, ka yarda da mu. To ana son kowa ya mai da hankali akan wannan. Sannan akwai nuna halaccin yin tawassuli da sifa daga cikin sifofin Allah, da ya ce wa adkhilni bi rahmatika, ka shigar da ni da rahamarka. Kaga tawassuli yake da rahamar Ubangiji, wanda kuma rahama sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. To wannan shi ne ƙarshen karatunmu na yau. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.